Magana mun sani, sun sani, kai sun gaya mana kuma wayannan 'yan ta'addan da ke kashe-kashe sun gaji, sojojinmu sun gaji. Shekara 16 suna Boko Haram, shekara 12 ana wannan zudda jini na 'yan ta'adda. Za mu zauna ne mu kara wata shekara 12? Ai babu matakin da zai hana juyin mulki face adalcin shugabanni. In shugabanni ba su adalci, sun bar mutane da fatara, ana cin hanci da rashawa, ana sa mutane yunwa, ana kuntata ma mutane, shugabanni ana ganin su suna alfasha, sannan a zo siyasa a ce wai babu wani wanda babu 'yan adawa sai fati ɗaya. Democracy ai ba wasa. Ni ma sun kama ni. To haka ake son a yi democracy a ƙasar nan? Haka ake son a yi democracy? Mulkin kama karya? Shi yasa muke magana kuma ba za mu yadda ba.
To fa, masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin sauraron cikakken hirar da muke ɗauke da ita a daidai wannan gaba a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Masu sauraro, al'amura dai da suke kaiwa suke komowa. DW Hausa ta tattauna da ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya kuma dattawan arewacin Najeriya, Farfesa Usman Yusuf, wanda ya bayani daki-daki, dalla-dalla, inda ya caccaki gwamnatin Najeriya akan al'amura da suke kaiwa suke komowa, musamman ma akan matsalolin rashin tsaro da ake fama da su shekaru da dama, ana ta wakacuwa tashi da rayukan al'umma, talauci da kuma kunci na rayuwa da aka sanya wa al'umma a ƙarƙashin mulkin demokuraɗiyya. Ya yi batutuwa akan abin da ya shafi juyin mulki da ake fama da shi a cikin faɗin arewacin ƙasashen Afirka, wanda a yanzu haka dai ake ta taza da tsifa akan wannan al'amari na juyin mulki, inda ya tabbatar da cewa ba za a daina juyin mulki ba in har ba a tabbatar da adalci ba. Wannan adalcin shi zai sa a daina juyin mulki a faɗin Afirka. Haka zalika ya yi batu akan ministan tsaron Najeriya Christopher Musa, tare da wasu batutuwa dai da dama da ya zanta a cikin wannan lokaci cikin wannan kafa, kamar yadda za mu sanya muku a daidai wannan lokaci. Farfesa Usman Yusuf dai ya yi bayanai daki-daki a cikin wannan hira da aka yi da shi daga DW Hausa. Fatanmu dai har kullum Ubangiji mai kowa mai komai da ya tishe mu alkhairi, ya kuma yi mana gamdakatar, sannan ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya, ya kawo mana ɗauki da kuma dukkan wani agaji akan halin da ake ciki a ƙasashen Afirka baki ɗaya. Masu sauraro, da wannan zan ce ga dai yadda hirar ta wakana, sai a sha kallo lafiya.
Jama'a, barkamu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Farfesa, barka da shigowa wannan tasha.
Malam Zaharuddin, barka da yau.
To barkamu kai tsaye. Ita wannan tawaga ta gwamnatin Amurka da ta ƙunshi 'yan majalisa da sauransu ta zo ta gama ganin abubuwa a Najeriya ta tafi. Kamar me kuka fahimta dangane da wannan wato ziyara tasu?
Wato abun da ban mamaki. Mamakin shine me yasa Najeriya ma ta yadda irin wa'annan daga America suka shigo ƙasar nan suka yi abin da suka ga dama. Da ya shigo bai ga kowa ba in banda shi mai ba shugaban ƙasa shawara akan tsaro. Daga nan sai ya ce sai ya yi Benue. Benue ɗin kuma sai ya je inda Tibi suke a sansanin gudun 'yan gudun wurin gudun hijiransu. Ya ce sun gansu. Sannan ya zo Abuja, sai ya wuce airport. Sai ka ce a Benue kawai Tibi Christians ake kashewa. Ina Idomas ɗin? Ina Fulanin? Kuma a Benue ne kawai aka fi rashin tsaro a Najeriya? Mu bai zo mana Katsina ba. Ni na san a Katsina mun fi 'yan gudun hijira, mun fi Benue 'yan gudun hijira. Mun fi 'yan Benue bala'in wannan rashin tsaro. Balle Zamfara, balle Sokoto, balle Kebbi, balle Borno, balle Yobe.
Kai dai kawai wa'annan mutanen sun zo ne da abin da suke son, suna da ƙudurinsu, suna da makircinsu, suka zo muka buɗe masu ƙofa. Ya ga abin da yake so, ya je America, sai na ga yana fira da tashar Fox. Ya ce abin da ya gani ya tada mashi hankali. Ya je da tank, tankin soja. Ya je wuri kaza, ya je wuri kaza, duk ƙarerake kuma ƙarya ce kawai. Wato abin tsoron shine me yasa gwamnatin tarayyar Najeriya muka bari irin mutanen nan suna shigo mana ƙasa, suna abin da suka ga dama. Abin da ya kamata, kana son ka zo ƙasar nan, mu za mu ce maka ga inda za ka, ga inda za ka, ga inda za ka, kuma da jami'anmu za ka je. Amma kawai aka bashi ya je duk ya yi duk abin da zai ya tara ƙarerakin shi, ya je ya gaya ma Trump.
Amma Farfesa, kamar wani ba zai ce a bisa babi na adalci ga inda aka ce ana kashe jama'an nan, kuma nan ne rahoto ya je musu, ya je bincika, me laifinsa dan ya je wurin ya samu bayanai da suke na zahiri?
Ok, Benue ka aka ce masa ake kashe-kashe. A in ya zo, 'yan Najeriya, shugabanninmu na Najeriya kamar su gaya musu gaskiya. Ba ya zo ya ce ya zo ya ga gaskiya bane a Najeriya? A je a nuna mashi gaskiyar. Me amfanin shi zuwa Najeriya? Ya zo ne kawai da ƙudurinsu, sun zo su tabbatar su ga abin da suka ce a Benue ma an fi kashe Fulani. Bisa Tivin. 'Yan Idoma ma da ya tafi, 'yan Idoma suna cewa su ba zo wurinsu ba. Wai Najeriya haka muka lalace. Najeriya nan da na tashi yau shekara ta 65, Najeriya nan da muka yi Janar Murtala Muhammad, wanda ya je ya kalli mutane, wanda ya je kalli turawan duniya, ya gaya masu cewa mu Angola MPLA za mu yi supporting lokacin 75-76. General Abacha wanda ya jajirce. Sannan a kawo mana wayannan kawai mutane, shugabanni 'yan koyo, su buɗe mana ƙasa, sai abin da mutane suka zo su ƙarerraki su zo su yi mana. Ko yaron nan na Burkina Faso ba zai bari a mashi wannan rashin adalci ba.
To wai Farfesa, su American kake zargi ko kuwa ita gwamnatin Najeriya da ta karɓi bakuncin wannan tawaga ta?
Ba ai Hausa sun ce sai bango ya tsage ko kadangare ke shigowa. Shugabanninmu sun bari bango ya tsage, har mu bari wai wasu su shigo. A ce wai ba mu ake kashe, mu ake kashe, ai kowa ya san gaskiya. Kowa ya san gaskiya cewa ba wai kisan gillan da aka ce ana ma Krista ƙarya ce, kuma ƙaryar banza, ƙaryar wofi, an je ana gaya masu. To gwamnatin mu ta ji tana cewa wallahi ba kaza ba kaza ba ne. Maimakon su ja su ce kai, ka ku yi mana magana banza, wannan ƙarya ce. Kuna son ku zo ku gani, to ku nemo visa. In kuka zo kuma ku je wannan wuri, ku je wannan wuri, ku je wannan wuri, ku je wannan wuri. Amma sun zo an buɗe masu ƙofa, to ku je duk inda za ku je. Sun je inda suke son su je, sun je America, ya koma America ya je yana ta ƙareraki. Mun ga ya ƙarerakin da ya taya Fox abin nan. Abin da tashin hankali.
Amma menene babban fargabarka misali da cewa bai iya ita tawagar ta Amurka bata samu ta je wato duka jihohin Najeriya ɗin da ya kamata abin nan ba misali?
To ba gaskiya ce ya zo nema ba? Gaskiya Benue kawai ta tsaya, Benue ake kashewa. Kuma Yelwatan da aka ce an kashe mutane 200 sun je wurin.
Amma misali Farfesa, mutum zai iya zagaye arewacin Najeriya gaba ɗaya saboda girman arewacin Najeriya, watakila idan ya samu abin da kuke ko a Ingilishi kuke cewa samfur, wannan bai wadatar ba?
Wannan ne samfur ɗin. Wannan ne samfur ɗin. Mu ba mahaukata ba ne, mu mun yawo duniya, muna da ilimi. Ka gane? Kuma America su san cewa muna da ilimi, muna da waɗanda suke da ilimi a ƙasar nan, ba shashashu ba ne kawai da za mu buɗe masu ƙofa zo su yi ta abin da suka ga dama. Abun ne abun takaici. Najeriya da gwamnatin Najeriya muna miƙa wuyanmu. Mu musulmai da ake kashewa, mu ne yanzu ake cewa wai mu ce wallahi ba a kashe mu ba. Sannan wai daga America za a zo a ce mana wai an zo a gani. Da aka zo ɗin kuma sai aka je inda aka je ana masu ƙarya. Malam Zaharaddin, wato ni na daɗe Najeriya nan, na ga Najeriya kuma na ga ƙasashen duniya. Ko Burkina Faso, yaron nan na shekara 35 ba zai bari a zo a yi mishi wannan cin kashi ba. Haka Najeriya muka lalace.
Wace illa wannan abin da kake zargi zai iya yi ga zamantakewar Najeriya?
Ni na riga na ce wannan ƙarya da aka je aka yi ma Trump, Aka je aka ce wai a arewacin Najeriya wai ana ma Kiristoci kisan gilla. Daga embassy ɗinsu da ke nan har Kiristocin arewa sun san gaskiya, har Kiristocin Najeriya sun san ba gaskiya ba ne. Aka je aka ce haka. Abinda na farko dai cewa ya haddasa rashin jituwa tsakanin musulmai da Kiristoci a arewa, wanda muna zaune lafiya shekara da shekaru. Tun ka haife ni ake zaune lafiya. Ka je Kano ka gani Inyamurai yadda suke kasuwancinsu, babu wanda ke tsangwamar su. Amma zuwa ce wai muna kashe Krista, a yi maka ƙarya, wai a aza maka nauyin wai kai za ka ce wai ba ƙarya kai maka ba. Ina aka taɓa wannan? Kuma wallahi dan dun sakarcin gwamnatin mu ce ta bari ana wannan abun, aka bari wai a buɗe ƙofa su shigo mana, su je su duba. Sun ma isa su shigo in da gwamnatin kirki ce, gwamnati jajirtacciyar gwamnati, me za su yi?
To yanzu Farfesa, ku dattijan Arewa, wanne mataki za ku ɗauka domin samar da haɗin kan Kiristoci da Musulmai a wannan yanki da dama ake ta ɗarɗar wurin wato samar da fahimtar juna tsakanin mabambantan addinai?
Wato, kuma wannan haddasawa aka yi, kuma wannan al'ummar Najeriya su sani, wallahi tallahi abin nan ake makirci ake kitsa mana. Kitsa ma arewa, kuma duk arewa ake son a tarwatsa. Kuma duk wannan abin, duk wannan shegantakar da kake gani ana yi dan zaɓen 2027 ne. Kuma zaɓen 2027, President Bola Ahmed Tinubu abin da yake so ya samu ƙuri'un Kiristocin arewa. Kuma Kiristocin arewa na Benue, na Plateau, na Southern Kaduna, na Taraba, na Adamawa, na Borno. Saboda haka a zo a sa su ƙiyayya tsakanin musulmai da Kiristoci don ya kwashe Kiristoci, ƙuri'un Kiristoci. Babu fa gwamnatin nan, babu fa abin da ya dame shi da ƙasar nan ko da al'ummata ko da Allah da Annabi ko za ta tarwatse, ya kashi kawai ya ci zaɓe 2027. Kuma hanyar ganin cin zaɓen shine ya raba musulmai da Kiristocin arewa, ya samu ƙuri'un Kiristoci a arewa. Ta haka yake son ya yi, bai damu da yadda Najeriya take ba. Abin da ake so kenan. Shi yasa muke faɗakar da kan al'umma cewa ya jama'a, mun je Kaduna sati 2 da ya wuce, muna ma al'umma magana don shugaban ƙasa bai ma jama'a magana ba. Babu wani sarki da ya fito ya ma jama'a magana. Malamai sai dai kawai ana jin su TikTok suna faɗa. Babu wani dattijo da ya fito yana ma al'umma magana. Muka taru dattijan arewa, muka je Kaduna, muka yi magana da Hausa, mu musulmai ne, muna ma al'umma magana a kwantar da hankali, muna tare zaman lafiya tsakaninmu da Kristan da musulmi a arewa, kada wani jita-jita ya kawo husuma dan 'yan siyasa suna son ci zaɓen 2027. Bayan wannan muka dawo Abuja, muka ƙara musulman da Kiristocin arewa, muka taru, kuma za mu je Kaduna insha Allahu gobe, za mu je mu ga babban, za mu je ofis ɗin babban Christian Association of Nigeria na jihohin Arewa duk na 19. Sannan mu je Jama'atun Nasrul Islam, a gan mu tare Kristoci da musulmai na arewa, mu je ofisoshin nan mu kai musu ziyara, mu ce musulmai da arewa, musulman da Kiristocin a arewa babu fada, babu husuma, 'yan siyasa ne ke son su kawo wannan husuma don su ci zaɓen 2027. Kuma bi iznillah za mu yaƙe su, za mu yaƙe su da abin da muke muna faɗakar da kan jama'a, kuma da addu'o'in da muke. Don wallahi duk wani wanda ke son ya raba ƙasar nan don kan addini bai san ƙasar nan, bai san addinin Islama, bai san musulmai. Shi yasa muke son mu yi ma jama'a magana, kada wani husuma ta muna masu yaƙin bi iznillah, kuma Allah na mara mana baya.
To mu je ga wato matakin da shugaban Najeriya ya ɗauka akan wato sarrafa ma'aikatar tsaron Najeriya biyo bayan dai wannan zargin na Donald Trump da zargin da aka ce an yi yunkurin juyin mulki. An naɗa sabon ministan tsaro, General Christopher Musa ritaya, da sauran dai abubuwa haka da shi wancan tsohon minista da ya yi murabus. To ya kake kallon wannan sauye-sauye da ma dai ƙoƙarin da shi Christopher Musa zai yi wurin samar da tsaro a arewacin Najeriya da ake buƙata?
Right, to sai mutum ya duba General Christopher Musa kowa ya san shi, ya yi yaƙi a Maiduguri, ya zo ya zama babban sojan Najeriya, shi ne babba. Aka zo aka yi canje-canje, aka cire shi, sannan sai aka dawo da shi, aka sa shi ministan tsaro bayan Minista Badaru ya ce ya sauka don rashin lafiya. To, General CG Musa da soja ne, amma yanzu ya shigo fannin siyasa. Don a baka ministan tsaro, siyasa, ka shigo siyasa. Saboda haka abinda za mu yi mashi alwashi, da muna ɗaga mashi kafa don muna daraja wannan uniform da wannan aikin soja. Yanzu ya shigo siyasa, wallahi za mu yi magana, za mu gaya mashi gaskiya. Gaskiyar magana shine General CG Musa ya duba ya ga cewa an shigo da shi siyasa. 'Yan siyasa suna son su yi amfani da aikin sojan da ya yi. Da kuma na biyu, na faɗi na ƙara faɗi cewa Janar CG Musa yanzu, balle yanzu lokacin da ana son a farraka arewa kan addini. Trump yana cewa addini, addini, shigowar shi dan President Trump ne ya ce a kawo Kristoci a cikin gwamnati, ba su san Muslim Muslim ɗin nan da aka kawo mana.
Amma Farfesa, wannan babban zargin da kake, watakila wani zai ce ko za ka janye saboda ita fadar shugaban ƙasa a yayin naɗa shi ɗin ta yi magana ne akan ƙwarewarsa da cancantarsa, ba maganar Donald.
Kowa ya san ƙwarewar shi, amma 'yan siyasa suna dubawa su gani. Saboda haka yana representing abubuwa biyu: yana representing soja, yana representing Christian ɗin arewa. Ko ya ƙi ko ya so, siyasa ake. Saboda haka ya zauna ya yi tunani, kai ya bari sojojin nan su bata mashi duk aikin sojan da ya yi. Kuma yanzu shigowar da ya yi a minista na tsaro, ina son ya duba ya ga cewa shi ba ya zo ba ne yana representing Christian ɗin arewa kamar yadda 'yan siyasa suke so don su samu tsaro, don su samu ƙuri'u. Yana representing duk ƙasa ne, kuma ƙasa zai ma aiki. Kuma shi kaɗai zai iya nuna ma 'yan Najeriya cewa wannan zargi ba gaske ba ne. Ya zagaya. Da in yana soja cikin kaki yana ba da oda ana bi, yanzu ɗan siyasa kana minista, ba wanda za ka ba oda ya bi. Siyasa na buƙatar laluma. Ya zagaya duk ƙasar nan, ya je ya ga manya-manya dattijai, ya ga sarakuna, ya ga malamai, ya ga fastoci, ya yi masu magana su ji me zai yi, me zai yi wa ƙasar nan. Kuma ya rage surute-suruten da yake sanda yana soja. Akwai surutun da yake duk bai kamata ba. Yanzu ya shigo minista, kamar da yake cewa wai a kange, a sa shingi duk a kange duk abin nan ɗin
Najeriya da makwabtanta.
Najeriya da makwabtanta, ko kuma jama'a su koyi yadda ake dambe ko karate. Duk wayannan maganganu ne na soja. Yanzu ya shigo siyasa, ya dubi kalaman shi, kuma kada ya da 'yan siyasa su riƙa tura shi yana maganganu. Ya riga ya yi maganganu, yanzu aiki ya kamata ya yi. Kuma ana ta cewa ana mashi fatan alheri. Mu muna mashi fatan alheri dan in ya nasarar shi ita ce nasarar mu, kuma gazawa shi ita ce gazawar mu. Saboda haka muna mashi fatan alheri. Amma abu ɗaya kuma, ban taba ganin ministan tsaro ba da aka yi fatan alheri haka ya zo ana zato. Amma gaskiyar magana shine cewa ba minista ne ke kawo tsaro ko kawo aiki, shugaban ƙasa ne. In shugaban ƙasar nan ya gwada gazawar shi, babu wani minista da zai wani abu. Kuma abin da zan gaya mashi, kuma wallahi wannan shawara ce babba, kuma ya sani, in ya zo ne a yaƙi a ta da jini, to ba zai nasara ba, ba zai nasara ba. Ana buƙata yanzu ya shigo siyasa, ya ga yadda zai duba abin da suka yi da soja ne zaka ce kai ta zudda jini. Yanzu ka shigo ɗan siyasa, ka shigo minista, dole ka duba ka ga shin wai abubuwan da muka yi nan soja shekara da shekaru, shekara 12, me yasa har yanzu muke haka? Me za mu duba? Abin da nike cewa in gaya mashi, kuma ya sani bai sani ba, dan naji ya faɗi, ya ce mu kashe mutum 10, 100 su shigo. Saboda haka duk wannan kashe-kashen da ake yi, ba abin da yake haddasa sai duk yana ƙara haddasa wasu 'yan ta'adda su shigo. Dole a zauna.
Amma Farfesa, waɗannan kamar shawarwari da kake bada, wani ba zai mamaki ba yadda dai ake wa shi Janar Christopher Musa fatan alherin cewa zai murƙushe rashin tsaron nan cikin ƙanƙanin lokaci, kai kuma kana nuna cewa ga kurakure da ya kamata ya duba.
Kwarai, dan ba wai daga sama ba, ni na je wurare, na shiga wurare, kuma jihar mu ta Katsina. Ai kafin ya sauka gidan Mantau, yana babban soja, gidan Mantau aka shiga wannan masallacin aka kashe mutane. Kuma shine babban sojan lokacin. Shine babban sojan lokacin. Zai zauna ya duba ya ga me muka yi kuskure da za mu iya kare mutane. Za mu ta zudda jini ne. Kuma mun shiga jihohi 10, jihohi 9 a dazuzzuka. Mun je inda babu sojan da ya shiga ko ɗan siyasan da ya shiga. Mun je mun ga waɗanda ba ɗan siyasan ko soja da ya gani. Kuma mun zauna mun yi magana da su, mun yi magana da sarakuna, mun yi magana da malamai, mun yi magana da arɗoɗa, mun yi magana da 'yan sa kai, wanda sadda yana babban soja duk bai da wannan masaniya ko da bai da wannan ilimi. Kuma mun zo mun yi ma sojoji magana lokacin General Irabor, duk ya tara mana duk service chiefs su, mun masu magana. Saboda haka yanzu ya fita daga kaki ya shiga siyasa, ya zauna ya ji kowa. Abinda na ce kuma zan ƙara cewa, wannan yaƙin na 'yan ta'addanci wanda na sani, wanda na ba da shekara 10, wanda na ba da shekara 6, wallahi ba za a ƙare shi ta hanyar soja ba, za a yi ba za a ƙare shi ba ta hanyar soja. Dole a zauna a yi lalama a ga yadda za a samu maslaha. Kuma ya gama shugaban ƙasa cewa tsaro ba yaƙi ba ne da sau jirage. Babu yadda za a samu tsaro a kowace ƙasa in akwai wannan talaucin, akwai yunwa, akwai zalunci, akwai ƙwayoyi, akwai bindigogi suna shigowa da waje, kuma akwai wannan yunwa da wannan gwamnatin ta kawo mana. In gwamnatin nan bata kula da wa'annan ba, babu wani bindiga, babu wani Tucano jet da zai kawo mana zaman lafiya a ƙasar nan. Saboda haka yanzu ne yana cikin ya fidda kaya, yana cikin farin kaya, ya gaya ma shugaban ƙasa, ya ce, "Shugaban ƙasa, wannan ba aikin soja ba ne kawai, aikin soja kalilan ne."
To Farfesa, ka yi maganar sulhu, ya amfani da hanyar lalama wurin magance matsalar tsaron nan, kuma batun sulhu ɗin nan ne da 'yan bindiga ya jazawa kamar ƙaramin ministan tsaro, wanda dama tun bayan da aka natsa Janar Christopher Musa wasu suke ganin cewa bai kamata su yi aiki tare ba, haka kamar akwai bambanci, ya kamata dai shugaban ƙasa ya zaɓi ɗaya cikinsu. Kuma gashi batun sulhu ɗin nan ne dai da kake cewa Christopher ya goyi bayansa, shine a iya cewa a baya bayan nan ya sanya shi ƙaramin ministan tsaron haka ake ta zargin sa a kafofin yaɗa labarai haka da abubuwa zarge-zarge masu nauyi, har ma na cewa a cire shi daga wannan mukami. Ya kake kallon wannan lamarin?
Ai wato harkar Zamfara, wannan siyasa su ce ta Zamfara wanda daban takaici. Ni Zamfara, Katsina aka haife ni, amma Zamfara ne makaranta 1972 zuwa 1976. Na san Zamfara, kuma abin na ƙona mani rai in ga yadda 'yan siyasa suka mai da Zamfara. Kuma bakar siyasa ta hassada ita ta jawo duk wannan abin. Kuma duk wannan rashin tsaro na ta'addanci, Zamfara ce cibiyar shi. Duk ita ta sama duk jihohin nan wannan rashin tsaro. Saboda haka 'yan Zamfara ya kamata su kalli kansu su ga cewa ba haka muka tashi ba, ya haka ya muka zama haka? Kuma dan baka siyasan nan ce ta rashin imani, ta rashin adalci, ta hassada, ita ta kawo wannan. A ce ba a san wannan, ba a san wannan, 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 wannan. Wato yanzu ana cikin masifa, ba za a
Amma Farfesa, me ya haɗa hassada da kuma yin sulhu da 'yan bindiga da kake cewa Christopher Musa ya goyi baya, da kuma zarge-zargen da ake wa shi ƙaramin minista?
Ba zan shiga zarge-zargen su ba da kotun su da suka shiga, wannan siyasa ce. Abin da nake cewa kuma na faɗi ba yau ba, ba gobe ba. Yau shekara 5 tun President Muhammadu Buhari da sojojinsu suka ce a ci gaba da yaƙi, cewa wallahi tallahi yaƙi kawai ba zai kawo mana maslaha ba, dole a zauna a yi sulhu. Amerika ta yaƙi shekara 20 da wani abu da Taliban a Afghanistan, dole ta zauna. Ai wato magana da sulhu da maƙiyi ai wajibi ne a yaƙi, don babu a duniya inda za a ce irin wannan, balle irin wannan. Kuma gaskiyar magana mun sani, sun sani, kai sun gaya mana kuma wayannan 'yan ta'addan da ke kashe-kashe sun gaji, sojojinmu sun gaji. Shekara 16 suna Boko Haram, shekara 12 ana wannan zudda jini na 'yan ta'adda. Za mu zauna ne mu ƙara wata shekara 12?
Za mu zauna mu ƙara wani shekara 12? Babu wani a gwamnatin nan wanda ya san batun sulhu ko a yi sulhu kaman gwamnan Matawalle. Ana iya cewa komi aka ce za a ce. Mu mun je mun ga Zamfara, mun je mun kwana 5 a Zamfara. Da sai ka ga a Gusau lokacin sai ka ga akwai fura a kasuwa amma babu nono. Hanyar Shinkafi, hanyar Anka ba ta biyuwa, kasuwanni duk a rufe suke. Mu mun je mun ga cewa kasuwannin nan buɗe suke, kuma hanyoyin nan buɗe suke, kuma akwai fura da nono, kuma mun shiga dazuzzuka mun ga duk waɗannan 'yan ta'addan, wasu an kashe su. Da yaƙi aka kawo wannan zaman lafiyan? Ba da yaƙi ba ne. So duk wani wanda ya ce maka wai yaƙi, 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 bai san abin da yake ba, ko sabo ne, ko yana son a ta bada kuɗi a ta zudda jinin al'umma. Saboda haka sulhu farilla ne, a rage zudda jini, a zauna a yi magana. Kuma sulhu ba wai tsakani kawai da 'yan bindigan nan ba. Dole a zauna a yi sulhu da al'umma, tsakanin al'umma. Dole a zauna a yi sulhu tsakanin 'yan vigilante, don dama hakan su ne tsakaninsu da 'yan vigilante.
Wai Farfesa, a duk lokacin da kuka yi magana sulhu, abinda mutane suke cewa, wani sulhu za a yi da mutumin da baka taka masa ba, baka zubar masa ba, ya zo haka kawai ya same ka ya afka maka, kuma yanzu ku kuna cewa a yi sulhu misali?
Ya to, me sulhu? Zaman lafiya. Yanzu wa'annan sulhu da aka je aka yi Katsina, da mutane suka je Katsina da ake kushewa, hashi ministan nan naje yana kushewa, gwamnati ta ce a yi. Ai al'umman ne sun gaji, suka ce kai su fa za su nemi maslaha su ga yadda za su zauna lafiya. Don duk wa'annan 'yan bindigar da ake cewa ba baki ba ne, duk 'yan uwa ne, an san su, an san su. Inda soja za ku zauna ku kare mu, inda gwamnati za su kare al'umma, me yasa al'umma za su je suna cewa zauna sulhu da 'yan ta'adda? Gaskiyar magana shine gwamnatin Najeriya ta daɗe, kuma ba yau ba, wanda Allah ya aza mata nauyin ta kare al'umma, ta gaza kuma ba ta yi. Saboda haka jama'a suna neman mafita inda za su zauna lafiya, su je gonannakinsu, a bar kashe su, a bar zub da jini. Kuma sulhu ba wai aikin soja ba ne. Sulhu 'yan siyasa ne za su ce a yi sulhu. Saboda haka duk wani soja da na yana cewa wai ba za a yi sulhu ba, za a yi sulhu ba, soja wannan ba aikin ka ba ne. 'Yan siyasa ne za su ce eh, ga abin da nake so. Yau in shugaban kasa ya ce ga abin da nake so, kowa ya dole ya bi. Amma a ce wai soja sun fito suna cewa ba za a yi sulhu ba, za a yi sulhu ba, soja ba naka ba ne. Abin da shugabanni suka ce shi za a yi. Saboda haka zudda jinin nan, in Janar CG Musa ya zo haka za a ci gaba, to wallahi ba za a yi nasara ba. Dole a zauna a kula da abubuwan nan da na ce, talauci, yunwa da fatara da rashin aikin yara da ƙwayoyi, a nemi yadda za a sulhunta jama'a tsakaninsu. Zudda jinin nan wallahi a rage shi. Soja, abinda aikin soja kalilan cikin duk wannan abun. Kuma soja wallahi ba zai iya kawo zaman lafiya ba, al'umma za su kawo kansu zaman lafiya. Duk wanda ya ce bai san sulhu, bai san wahalar da jama'a suke ciki ba. Mu mun je mun ga wahalar da jama'a suke ciki, mun ga ta'adin da 'yan ta'adda suka yi, mun ga ta'adin da 'yan sa kai suka yi, mun ga ta'adin da sojoji suka yi, mun ga ƙauyuka wanda akwai an je an sa gawawwaki cikin rijiyoyi. Wasu abubuwa muna mutane magana, wallahi tallahi mutum ba zai iya bacci ba. So da mun ga
Muna da kamar mintuna 3 haka ko 4 da suka rage. Kamar a baya-bayan nan juyin mulki yana nema ya zama wata al'ada da take barazana ga dimokuraɗiyya a ƙasashen Sahel. Kaga abin da ya faru a wato Gini Bisau, ga kuma abin da ya so ya faru a Benin, da ma dai ƙasashe guda uku ɗin nan da suka kafa ƙungiya ta AES, Niger, Mali da Burkina Faso. Wannan mataki za a ɗauka a taƙaice domin kawar da wannan abu haka misali?
Ai babu matakin da zai hana juyin mulki face adalcin shugabanni. In shugabanni ba su adalci, sun bar mutane da fatara, ana cin hanci da rashawa, ana sa mutane yunwa, ana kuntata ma mutane, shugabanni ana ganin su suna alfasha, sannan a zo siyasa a ce wai babu wani wanda babu 'yan adawa sai fati ɗaya. Democracy ai ba wasa ba ne. Democracy ba za ka je ka kwanta ba. Democracy yana buƙatar kullum Kaman fulawa ce, kullum ana bata ruwa. Amma babu yadda za a yi mutum shugaba ya zo mana da mulkin mallaka, ya ce yana rufe mutane, yana cewa babu wata jam'iyya in ba tashi ba, kowa ya dawo jam'iyyar shi, ya yi zaton cewa democracy zai ci gaba. To wallahi.
Amma Farfesa, yanzu misali kai yanzu da kake sukar gwamnati, kake cewa ba a gyara ba a can haka, idan da a Nijar kake ko a Burkina Faso, kana ganin zaka iya fitowa a ƙarƙashin sojojin nan ka iya cicikar sojojin nan?
Ai da ina lokacin me ya kawo su? Abinda na gaya maka kenan, yau shekara 26, me ya kawo sojoji a abin nan? Me ya kawo tsoron ɗan nan da ake yi?
Ai misali ko wani zai ce kai kanka kana cin albarkacin baki a ƙarƙashin mulkin Tinubu a matsayin shi na ɗan demokuraɗiyya da yake girke demokuraɗiyya, yake yadda yake cewa misali.
Ai ba wai mulkin Tinubu, ƙasar shi ce, ƙasar shi ce ko demokrasin shi ne? Ai ba ƙasar shi bace, ba demokrasin shi bane. Wannan ƙasar mu ce Najeriya. Kuma mu 'yan ƙasa Najeriya muna faɗin duk aibin da ake yi, muna faɗin yadda ya kamata a gyara demokrasi don wannan annobar ta sojoji kar ta shigo mana. Wannan ba ƙasar shi bace, ba ƙasar APC bace, ba ƙasar wani kabila bace, ba ƙasar wani addini bace, ƙasar mu ce. Kuma fitowa mu yi magana wajibi ne, kuma dole mu fito mu yi magana don a gyara. Amma wai ana mana zalunci, ana kawo mana yunwa, ana rashawa, dan mutum yana tafiya kamar wani abin nan, ana cewa babu wata jam'iyya da za ta zo, ana kama mutane ana rufewa. Ni ma an kama na an rufe, ai an kama na an rufe. Democracy kenan? Kana amfani da abubuwan gwamnati kana danne mutane baki. Abin da nake cewa yanzu, gwamnatin nan aikin ta kenan. Duk wani wanda ya fito yana son ya yi takara ko yana son ya yi wani adawa, sai a kama shi. Ga Malami nan yana nan rufe har yanzu wurin EFCC. Tambuwal shi ma sun kama shi, sun sako shi. Ga Ngige yana nan a Kuje, ni ma sun kama ni. To haka ake son a yi democracy a ƙasar nan? Haka ake son a yi democracy? Mulkin kama karya? Shi yasa muke magana, kuma ba za mu yadda ba. Kuma wallahi su yi hattara, wannan babban babban hatsari ne ga demokrasiyyar mu, wanda gwamnati zai zo kamar Mobutu sai su sai ku sai abin da ya ga dama, dan shi yana abin da ya ga dama, yana kama mutane, ya ba da wannan, ya ba da kuɗi, a sa mutane yunwa. To wallahi ba za mu yadda ba. Kuma gwamnatin nan ba tashi bace, gwamnatin ba ta wani kabila bace, ba ta wani fati bace, ba ta wani addini bace, ta 'yan Najeriya ne mu fiye da miliyan 200. Kuma magana bi iznillah za mu ci gaba da magana.
Muna godiya sosai, Farfesa Usman Yusuf, ɗaya daga cikin dattijai a arewacin Najeriya, da ka kasance tare da DW Hausa.
Na gode, Malam Zahraddin.
To wannan kenan, masu sauraro, iyakacin abin da muka iya kawo muku kenan dangance da wannan tattaunawa da aka gabatar tare da ɗaya daga cikin manya-manyan kuma dattawan arewacin Najeriya, kuma 'yan gwagwarmaya wanda ba sa shiru akan al'amura da suke kaiwa suke komowa tun bayan kafa wannan gwamnati, suke haska wa gwamnati da kuma kira ga al'umma domin a tashi tsaye bisa alƙalama yadda ake ta'addanci da kuma kashe rayukan al'umma tare da fatara da talauci da ta'addabi al'ummar Najeriya. Farfesa Usman Yusuf dai ya magantu musamman ma akan matsalar tsaro da ta'addaba al'ummar Najeriya, musamman ma arewacin Najeriya, tare da batutuwa waɗanda suka jawo cece kuce a yanar gizo, musamman ma kan batun Donald Trump wanda ya alwashin kawo farmaki ga Najeriya, da kuma batun naɗa Christopher Musa a matsayin ministan tsaro, tare da batun juyin mulki wanda a halin yanzu dai ake kan gaba ake ci gaba da gwagwarmaya akan juyin mulki da ake faman yi a faɗin Afirka, inda ya batu akan adalci. Tabbas rashin adalci shi ke haifar da juyin mulki a ƙasashen Afirka. Farfesa Usman Yusuf dai ya yi bayani da dama akan al'amura na yau da kullum da suka shafi al'ummar Afirka, musamman ma ƙasarsa Najeriya, jihohin arewacin Najeriya, kan al'amarin rashin tsaro, wanda ya bawa Christopher Musa a matsayinsa na sabon ministan tsaro shawarwari da ya kamata ya lura, ya gane, ya kuma tashi tsaye domin aiki tukuru don kawo ƙarshen dukkan waɗannan matsaloli da ake fama da su.
Ya caccaki gwamnatin Tinubu, ya faɗa wa gwamnatin gaskiya dai a ɓangare guda kan al'amuran da suke kaiwa suke komowa. Fatanmu da har kullum Allah ya kawo mana mafita, Allah ya kawo mana sauƙi, Allah ya tona asirin dukkan makircin da ake ƙoƙarin shiryawa akan wannan al'amari na rashin tsaro a faɗin Najeriya da ma ƙasashen yankin Sahel, Nijar, Mali, Burkina da ma kuma ƙasashenmu na Afirka baki ɗaya. Allah ya kawo mana ɗauki da mafita akan wannan al'amura. Masu sauraro, da wannan za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacin ku ko wani rahoto da kuke ɗauke da shi cikin wannan kafa tamu mai albarka ta Hausar mu TV. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Da wannan zan ce bisalam, a huta lafiya, sai mun ji.